Wannan siffa ce ta bayan Allah, Allah ka ba mu ita. Ga wannan ma siffar cikin Alkur'ani, menene aka ce? Na? Wala yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Siffofin Allah ne kuma zaɓa yake ya ba da ita. Sai muna roƙon Allah fa ya ba mu. In ba haka ba sai ku zamo kamar malam wane. Duk sanda yan bid'a suka mai raddi sai ya kasa bacci. Sai ya kasa bacci. Shi al'amarin duniya ya dame shi, yan bid'a sun sa shi gaba. To annabawa su kuma su narke kenan ko? Wanda duk zance kansu kullum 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 kullum, amma suka yi haƙuri, ba mutane ne a gabansu ba. Su zo su yi aikin da aka sa su ne na lokaci su tafi. Na tuna wata shubuha da ake gaya mana. An gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi ita kuwa dama muna ta jiran sababbi, yanzu ta zo min zuci. Cewa mu ma'aikata ne. Cewa mu ma'aikata ne. An sa mu aiki ne mu raba kan musulmi. Ai a gaban ku an faɗa mana a makabarta. A gabana, a gaban ku kuma aka ɗaga murya ana faɗin wannan magana. Cewa mu an sa mu aiki ne mu raba kan musulmi. Kai da ka je ka tallafa ma wata ƙungiya da aka kafa ta da ranmu, muka ce ba za mu shige ta ba, wane ne ya raba kan musulmi? Mu da muka tsaya a asali, abin da sahabai suka tsaya da sahabai, mu laifin mu wurin kafa mun ki shiga ƙungiyarka. In yau muka shiga za a ce masha Allah, ya dawo gida, ya fahimci al'amura, ya zama ɗan uwa. Kalmomi dai masu daɗi dai, bushara. An faɗa mu manzo Allah kwatankwace wannan kalmar? Ba ta zo min zuci ba dai, ko da an faɗa. Ba sai da kalma kalma ba, amma saƙon ya zamo usul ɗin ɗaya ne. Misali ya zama usul ɗin ɗaya ne. Ta yiwu an faɗa. Na'am, na'am. Malam Muktar ya ce an faɗa, na'am.
Sun Walid Mughira lokacin da suka taru a wannan inda suke mitin a cikin barandar da suke mitin can Qurayshawa a Makka. Yake gaya musu, wallahi la innahu la yufarriqu baina rajuli wa abihi wa baina mar'a wa zawjihi.
Na maganar raba kai sun faɗi wannan. Na maganar rabawa. Na? Maganar rabawa an faɗa, amma maganar an sa shi ne ya yi wani aiki, wasu jama'a suka sa shi. Wasu jama'a suka sa shi, shi ne muke so mu gane. Suwa za su sani bayan ga dalilai kullum muna karantawa. Dalili shi ya sa mu mana. In ka zo da dalilin da ya fi wannan ƙarfi mu bari, ashe dalili ne ya sa mu kenan. Inda ba dalili ne ya sa mu ba, ba za mu riƙa bin dalili ba. Inna ma yu'allimuhu bashar. Ai wannan dan su nuna alqur'anin ba daga Allah ba ne, shi yake zuwa wurin wasu su koya mai zai faɗa, kuma zai iya shiga ta wani gefen ba. Wani mutum ne yake koya mai a ɓoye, sai ya zo ya riƙa gaya mana ya ce wai Allah ya aiko shi a cewar su, wa iyasu billah. Wallahu almusta'an.
Wani daga cikin
Ina da za mu samu wani marubuci ya zauna ya tattara shubuhohi da suka zo cikin Alkur'ani, shubuhohi zalla. Ta yiwu an samu, ni ban sani ba. Shubuhohi zalla da amsoshinsu da salon da su suke bi wurin jefa shubuha ga mutane. Da za a yi wannan zai yi kyau. Kashe shubuha ta fi tauhid da Muhammad bin Abdul Wahhab yayi ba ta wannan fuskan ya kalle shi ba. Na ya ƙarfafi mutane ne akan tauhidi kasu raunana. Ya ma wannan ka tattaro shubuhohi cikin Alkur'ani da hadisi wuri guda, sai kai dirasan shi. Wannan ga salon wannan, wannan ga salon wannan, wannan ga salon, zai ma masu wa'azi amfani ƙwarai.
Sun ce Nasiruddin Albani ɗaya daga cikin ce mai ya anso contract a wurin Yahudawa.
Nasir da Albani ma an gaya mai haka, aka ce Yahudawa suka sa shi, shi kan shi bai Yahudan ne. A nan unguwan ma an faɗa mai wannan kalmar. Shi kan shi bai Yahudan ne, ya so ya ɓata addini, sai ya zo Ya yi nazarin mazhabobi duka, sai ya ga mazhabar Ahmad bin Hanbal ita ce ba ta da security. Kalman da ya faɗa kenan a unguwan nan. Ya ga mazhabar Ahmad bin Hanbal ita ce ba ta da security, sai ya faɗa ciki, ta nan ya yi ɓanna. Amma mazhabar Abu Hanifa da iyayen shi da suke kai tana da security, ya kasa. Balle Malikiya tana da security, ita ma Shafi'iyya tana da shi, amma ta Ahmad ba ta da security. Ka ji mazhabar da take aiki da sunnonin Annabi sallallahu da hadisai kai tsaye, amma ita ce ba ta da security. Wannan kalmar ta ma suna iya juya ta su ce na zagi Imam Malik da Shafi'i da Ahmad da Abu Hanifa. Tun da ɗaya ya ce da kunnen shi ya ji yana zagin Imam Malik cikin Ramadana fa yake faɗin wannan, da kunnen shi ya ji ina zagin Imam Malik. Wallahu almusta. To in banda dan shi amma wane ne zai taɓa Imam Malik? Me yayi maka? Lokacin kiran sallah ko? To bari a kira sai mu maza mu kai ƙarshen wannan ta'alikin da malam yayi, saboda kila in muka ce za mu kai ƙarshe mu ƙara. Tayyib. A Shekul Fauzan yana mana bayani, yake cewa bayanin Malam Barbahari da yake cewa wa alama annan nasa law waqafu inda muhdathatil umuri wa lam yatajawazuha bi shay'in wa lam yuwallidu kalaman mimma lam yaji fihi atharun an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wala an ashabihi lam takun biɗa. Sai yake cewa law annan nas, da a ce mutane waƙafu inda muhdathatil umur, za su tsaya a inda aka ajiye su, ba su auka masababbin abubuwa ba. Ma'anahu Fauzan al-Fauzan hafizahullah yake cewa ma'anan shi shine law tawaqqafu anha, da za su kame ba su faɗa masababbin abubuwa ba, walam yadkhulu fiha, ba su shige ciki suna aikatawa ba, waqtasaru ala sunna, su tsaya akan sunnan da suka sani na da, walam yakhruju anha ila al-bid'i la hasalat lahum an-najah, ba su fita daga sunna sun fada biɗa ba, to da sun tsira. Allah ka sa mu cikin masu tsira. Kaga kenan sai ka koyi ki, dan babban cutar da take damun mu a nan musamman arewacin Najeriya da ni na nazari daidai gwargwado shine ba mu iya ki. In aka ja ka ka jawo, in ka ƙi jawuwa za a wurge ka da kalmomi na ɓatanci. To ba mu son haka, don haka daga an jawo sai mu jawo. Mu koyi ƙi, sunna tarkiya, mu koyi ƙin abu, shi ma yana daga cikin sunna. Yi ka za ka ce a menene Allah ya ce ma game da iyayenka? Suratul Luqman, ku gaya mana. Sai Allah ya ce mene? Fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kada kai musu biyayya. Dan haka dole ne ka koyi kin nan. Ashabul Kahfi me yasa suka samu falalan da yau suka samu? Saboda ki. An tafi wurin sabo su ba za su ba, suka ɓoye a dutse. Abin da ya faru da su na ɗaukaka ya faru da su. Dukkan bayan Allah sare za ga ƙi ne yake ja musu abin da suke ciki, amma ɗaukaka ne daga baya. A bayan ka ce kai za ka bi kawai, wai kai mai sauƙin kai, mai lalama, mai kaza, to shi kuma Allah fa kana mai taurin kai ne. Don haka ka koyi ƙi, abin da ba kyau babu, ba za a yi ba. Suna so a yi dama ba kyau, sai ka haƙura. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ka ba mu aljanna. To wannan suka kishi su shiga biɗa su aikata ta, su ne masu tsira. Lakin man tajawaza sunna, amma wanda ya wuce sunna, wa ahadatha aqwalan, yaje ya kirkiri wasu kalmomi, shi yana yi da tsatan daidai ne, laysa laha dalilun min kitabillahi wala min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu dalili daga littafin Allah ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sara ma'al mubtadi'a, wannan ya zamo cikin yan biɗa, wa ma'al firaq dalla, ya zamo cikin jama'a batattu. Fala najata illa bi hadhihi sunna, ba a tsira sai da wannan sunnan allati Tarakana alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya ban mu a kanta, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Kala ya ce, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadullu ba'di. Ni na bar muku wani abu wanda in kun riƙe shi ba za ku taɓa ba bayana. Shine ya bar mana mene? Masha Allah, kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Wa fi hadithin akhar, wani hadisi na daban, taraktukum ala albayda, annabi ya ce na bar ku abu mai haske ba duhu, lailuha ka nahariha, da dare da ranan wannan addinin duka haske yake yi, la yazigu anha illa halik, ba mai kaucewa daga wannan haske sai halakakke. Allah kar ka samu cikin halakakku. Duk wanda ya zo da bid'a ya halaka kuma ya halakar. Shi yasa ya ce du'atun ala abwabi jahannam, masu kira akan ƙofar wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu me za su yi mai? Qazafuhu fiha, wurga shi ciki za su yi. To wanda ya saba musu kuma ba za su yi shiru su ƙyale shi bayi. In ka saba musu za su yi magana a kanka. Ka koyi dauriya dan an yi magana kanka ba ƙarshen duniya ba ne. Khairan insha Allah. Ya zana layi ɗaya mai ƙaƙƙe, saura a dama saura a hagu, ya ce duk waɗannan akwai masu kira a kai wanda za su kai ka wuta, amma wannan shine hanya ta hadisu Abdullahi dan Mas'ud. Sai da dauriya fa. Haza sabilun naja, malam ya ce wannan ne hanyar tsira, wato sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana alaihi huwa wa ashabuhu, abin da yake kai shi da sahabansa gaba ɗaya. Wa huwa madmun hadha alkitab, kuma wannan sunnan ita ce wannan littafin ya kunsa, ba ra'ayi ba. Allazi naqra'u, littafin da muke karanta, huwa sharhun li hadha al-amr, sharhi ne yake ma wannan al'amari na sunna. Nan ne Sheikhul Fawzan ya kawo mana ƙarshen wannan ta'aliki da yayi, amma na ga yana da kyau mu dan san tarifin bid'a a taƙaice, aqwal da daban-daban, amma saboda lokaci kawai bari mu fara da shi Sheikhul Fawzan da ya mana bayani a baya. A baya mun yi wani bayani nan a ƙarƙashin can da yake cewa alam anna usulal biɗa arba'atu abwabin. Daidai gaban ya yi mana bayanin biɗa a baya ma ya ta maimaita, amma bari mu karanta wannan tun da shi ya fi kusa da darasin da muka yi muka kammala. A wannan irin bugu ya zama 282, in irin nawa ne na 282. Can ya ce ƙauluhu, faɗin malam, wa'alam anna usulul biɗa arba'atu abwa, wato usulan biɗa guda huɗu ne. Albid'u ya ce jam'u biɗa, jam'in biɗa shine bid'u, wato ana ƙara mashi ta'un marbuta kenan a ɗaiɗai, kaman samaka, samakatun da kuma samakun, misalin irin waɗannan. Sai yake cewa wal muradu biha ma uhditha fi ad-din min ghairi dalilin min al-kitabi was sunnah. Ku duba tarifi takaitacce, ma uhditha fi ad-din, duk abin da aka kirkiro a cikin addini, min ghairi dalilin min alkitabi was sunna, ba tare da wani dalili daga littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mun ga ya kamata, sai dai mun ga Bani Isra'ila sun yi ranar haihuwar annabin su ma ba su bar shi ba, sun yi mai taro, sai mu namu annabin da yafi nasu ne ba za mu yi mai taro ba. Wannan dalili ne da Qur'ani da sunna. In ka tambaye su dalili, sai su kawo maka dalilin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a zo a taro a yi wani irin ambaton Allah da murya ɗaya, in ka tambaye su dalili, sai su kawo maka dalilin halaccin ambaton Allah. Ana kawo abu ba a mahallin shi. Mu ba ma maganan ambaton Allah, a mu muna maganan wannan taron da kuka yi ne da da ba a yi sai ku kaɗai kuke yi. Me yasa? Ina kuka samu? Ba su da shi. Duk ɗan bid'a ba zai iya kawo ma dalili ba sai rara gefe. Me yasa kuka kirkiri wannan huɗu ba biyu liman zai za a yi da kanin liman da liman duk sai sun zo sun yi huɗu ba ran Juma'a? Haka aka ce a yi, haka annabi ya yi, haka sahabbai suka yi, haka tabi'a suka yi. Sai su kawo maka dalilin ba da ilimi. Dalilin ba da ilimi muke magana? Mu muna magana wannan wuri da aka yi mishi. Kafin mu wuce, da Allah ku tuna mana abubuwa shida da Bin Usaimin ya kawo inda biɗa ke zama. Na'am, ban ji ba.
Sai an kauda wata sunna sannan biɗa ta zo, haka yake, ka'ida ce. Ma'ana abin da nake nufi, kun ga yawwa, malam ya ce kaga kaifiya in ka canza.